So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon a daidai wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi kai wato ma'ana a kai adding ɗin Burp Suite ɗinka a cikin wato ma'ana a Chrome browser ɗinka ko kuma a Firefox kenan. So ta yanda za ka yi amfani da ita success ka yi bypassing ɗin OTP. So amma wannan bidiyon ya fi ta'allaka ne ga masu bidiyon bypassing OTP. So za ku ga Opera da ke kanta bata cika using ba kai tsaye, za ku ta shiga ta za ku ga so ba kowane ma website za ta buɗe maka ba. So za ku ga ba kowane website take buɗewa, sai dai ta dinga tsatsaya muku, ba ma za ta buɗe kowane iri ba yawanci, wasu ba ma ta cika bypassing ɗin ba yawanci. Ok, so a wannan hanyar za ta taimaka maka ta yadda za ka yi adding ɗin Chrome browser ka ko Firefox. So sai ka yi adding ɗin Burp Suite ɗin a cikin, ka yi adding ɗin proxy ɗin, so sai ka yi using da ita a matsayin Burp Suite ɗin, ta yadda duk wani tab da za ka shiga ko wani good option da za ka shiga za ta buɗe maka lafiya lau. Ok, so a wannan bidiyon dai da kuke gani, a ku wayanda kuka nema bidiyon wannan, so wayanda zama bidiyon OTP bypass, so ya kasance kun tsaya kun natsu kun kalle sosai, saboda yana da matuƙar muhimmanci, saboda dole sai an bi wannan step ɗin sannan za ku samu ku bi ku yi yanda abu ya kamata. So da kun bi wannan step ɗin, insha Allah za ya muku aiki normal. So dalilin da yasa ne muku wannan bidiyon kenan, domin ku kalla ku gani. So duk da dai ina tunanin ma dai ba zai wuce yanzu nan ba daɗewa ba zan dai sake. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Amma da wannan farkon zuwan ka wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lallai kana tare da mu, sannan ka danna mana alamar like. Okay, so mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda na faɗa muku cewa wannan bidiyon, so masu wayan da zan ma bidiyon bypass OTP, so ya yi ta'allaka su su kalle shi sosai domin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Na ɗan sauƙaƙe bidiyon ne sakamakon kada a ce sai na sako bidiyo biyu. Shi yasa ne wannan bidiyon kuma na sake shi popular domin yayi wa kowa su fahimta, saboda akwai wanda za su je su yi ta buɗe Burp Suite a cikin abun da Chrome da browser shi. So gaskiya Chrome website abun browser shi ba ko ina take shiga ba, kuma sannan kuma ba wai daga shiga za ka yi wannan abu duk na nuna muku wannan saite-saiten za ka wuce direct ba. So ba zai yi ba ko kayan hakan ma ko da ta yi abu na akwai setting ɗin da za ka yi. So da fari dai za mu shiga cikin abun Kali ɗinmu kamar haka. Ok, Chrome kai, Firefox. Ok, so za mu je ta haka, za mu buɗe Burp Suite. So kamar yadda kuke gani yanzu ita ma Burp Suite ga ta nan tana buɗewa. Ok, so ga nan tana buɗewa. Start, start. Ok, so ga nan tana starting. Kamar yadda kuke gani ga nan na buɗe su duka gabaki ɗaya. To bari ta gama buɗewa. Sai in janyo gurin nan. To fa time out. Ok, bari in janyo nan gwaran. Yawwa, to bari in yi ƙasa da ita. Ok, kamar yadda kuke gani ga nan yanzu na buɗe su kowanne. Za ku ga gashi na buɗe Firefox, ga kuma na buɗe wannan. Ok, so yanzu mun zo za ka shiga ɗan tab tab ɗin da kuke gani wanda nuna muku na ƙarshen gefen nan. So bayan kun shige shi za ku yi ƙasa ga setting nan kuna gani. So za ku shiga setting, za ku yi ƙasa, za ku ga wurin da aka sa network. Ok, network setting. Za ku ga nan configuration, step 1 kenan. So hanyar step biyu ne. Wannan step ɗin shine na farko wanda za ka yi adding proxy, amma gaskiya bai kai wancan na biyu ba. Ok, so za ka shiga za ka gan shi kamar haka ya zo maka, yana using the system proxy ɗin, yana amfani da na system ɗin. So nan za ka iya bi kai protection ɗin wayarka a kwamfutar taka ta cikin nan gwarin a sauƙaƙe, ba sai ka sha wata matsala ba. Ok, so yanzu za mu zo as manual proxy. Wayannan proxy ɗin da kuke gani na Burp Suite ne, sakamakon ni na saita su. Yanzu bari ku gani in nuna muku su. Ok, ina ma dashboard ɗin yake? Ok, target proxy, ok nan. Ok, so da mun zo proxy ina option yake? Za mu nemo option. Ok, so ga option nan. Yanzu yadda kuke gani kun ga ga yanan proxy ɗin shi. Za ku ga 1270. Ok, so kamar yadda kuke gani ga nan 127.0.0.1. Ok, so kamar yadda kuke gani haka wannan shine proxy ɗin. Bayan mun danna proxy ɗin sai mu ga menene port ɗin shi. Ok, 808.
Ok, so kamar da ku gani haka, shi ma ga nan na sa shi port 0808. Ok, so yanzu kawai sai in danna ok. So da na danna ok, yanzu zan fita gaba ɗaya. So daga yanzu duk abin da zan yi, waccan Burp Suite ɗin a cikin ƙarƙashin ta zan yi. Kowane abu nake so in buɗe, a kowane irin website nake son buɗe. Yanzu bari in jarraba muku gani. Ok, so bari in buɗe new tab. Bari mu yi amfani da Hausa Hackers ɗin can saboda ina ga shi zai fi ku gani dai da kanku. Ok, ina ga bari mu yi amfani da shi tunda yanzu ba wani za mu samu wanda za mu gwada ba. Ok, so hausahackers.org. Ok, so bari mu shiga yanzu ku gani. Bari in danna abin nan ɗin. Yanzu bari ku ga yanzu zai scanning ɗin abu. Ok, kun gani ga nan yayi. Hanya ta farko kenan, amma akwai hanya ta biyu wadda ta fi ƙarfin wannan ita kuma, wadda duk lafiya lau za su yi, amma dai wannan ɗin waccan ta fi wannan. So ita waccan gaskiya zai fi kyau a ce ma ka yi amfani da ita. Ita kuma hanya ta waccan ta biyu shine za mu zo kan wato ma'ana idan muka tashi muka shigo setting. Ok, wannan bari mu kashe shi kai tsaye, mu maida daidai yadda yake proxy ɗin nan. So yanzu da zan maida shi yanzu ku gani, bari ku gani yanzu in maida shi. Idan na maida shi yanzu, ko da zan yi can ɗin in ƙara turawa ba za ta yi ba, saboda na riga na maida shi ne yanzu kuma akan system ɗin. Yanzu inda zan shiga a proxy, zai amfani da proxy ɗin system ɗina ne. Yanzu bari in sake running ku gani. Bari mu yi abin nan enter. Okay, so yanzu ga nan, bari in danna enter. Okay, ko ga nan na danna. So bari ku gani, kun gani ga nan website ɗin ya buɗe, amma kuma babu shi a nan. So kun ga alamu ne na cewa ga nan ya riga ya gama ta nan, ba zai wannan ba kenan. Okay, so bari ku gani yanzu hanya ta biyu yanda za ka yi amfani da shi. Za mu shiga more of tools, sannan za mu shiga, mun shiga, mu shiga extension. So extension developer ɗin da kuke gani. So ga nan kamar yanzu haka, kamar da kuke gani na shiga ciki. So a nan ciki da ake ɗauko extension yawanci. So yanzu za mu yi searching ɗin Foxy Proxy standard. Okay, Foxy Proxy. To ga ma na fito. So kamar yanzu haka inda kuke gani za ku yi adding ɗin shi. So ni na yi adding ɗin shi, yanzu ga nan za ku gani ni dai sun yi removing ɗin ya. So amma dai na riga na yi adding ɗin shi yanzu. Kai ma idan ka tashi za ka yi adding ɗin shi. So za ka ɗauko shi, da ka ɗauko shi za ta nuna maka shi a can sama. Okay, so yanzu na danna removing zan shi, dan za ku ga ya can ya bayyana a can gefe. So kana ga adding ɗin shi zai zo lafiya lau, ba ya tsaya maka wani abu ba. Okay, so yanzu abin da za mu yi, bari mu shiga cikin wannan ɗin ku gani a Foxy Proxy. So wannan ba abu ɗaya yake kaɗai yake ba, ɗaya yake ba, yana hiding ɗin IP ɗinka da sauran proxy ɗinka idan ka so ka je ka saita wani abu. Sannan yana gano IP address ɗinka, real IP address ɗinka, ka gane, idan kana so kenan, kana buƙatar gani. So da a cikin shi yana aiki. Yanzu bari mu zo mu shiga option saboda ban san ma bidiyon ya riƙe. Okay, so bari mu shiga option. Okay, so bayan mun shiga option za ku ga nan abubuwan da yake da su. Nan IP menene, delete browser data. Okay, so mu adding za mu shiga muka tashi. So ba wannan duk za mu shiga mu gani. Okay, so wannan adding ɗin shi za mu shiga wanda kuke gani a haka. So da mun shige shi haka, so me muke son mu yi adding? A nan za mu rubuta sunan abin da za mu yi adding. Yanzu za mu yi adding ɗin Burp Suite as description da kuke gani kenan, title description. So bari in cire ƙaramin baƙi. So za ku ga nan na yi sa Burp Suite. Okay, so da yake ita nake so in ɗauko, kun ga, to ita zan iya abin nan zan sa. Okay, so bayan mun rubuta sunanta, sannan za mu zo nan gurin HTTP, ka bar shi haka yanda yake, kada ka canza shi wannan. Okay, sai ƙasa a DNS kenan, proxy IP address. Okay, so za mu ɗauko na abin nan ɗin ne, ita wancan kenan, wato ma'ana Burp Suite ɗin, za mu sa shi 127.0 .0 again, sai point 1, sai menene ma? Ok, sai port. Port shi ne wanda za mu yi amfani da shi, 0808. Ok, 8080. Ok, so za ku ga nan ya bayyana a kai shi ma. Kamar da gani, sai mu saving. So bayan mun yi saving yanzu, za ku ga nan ta yi adding, ta yi adding. Ina ga shi kenan ma yanzu. Ok, so yanzu za ta maida mana abun kan Burp Suite can sama yanzu da mun buɗe. Ok, a bari mu bayyana shi can. Ana da hakan zai fi a mutum ɗin nan. A bari in kashe shi. Ok, so yanzu bari in yi ku gani. In danna ku gani, za ku ga ya zo kan Burp Suite can. Idan na danna shi yanzu, kun ga nan. So yanzu ina son in gano abin da na yanzu ga ya can na mai shi Burp Suite. To yanzu da na danna can gurin akan Burp Suite, za ku ga abin nan saving ɗin. Kun gani? So idan kana so da a nan za ka iya control ɗin shi ta cikin nan. Ma'ana yanzu na gama kenan.
So saura yanzu da zan yi adding certificate a ciki. So yanzu bari ku ga, yanzu dai tana ƙarƙashin wancan kenan ina amfani. Kun gani, all URLs, kun gani? So za ta yi aiki a matsayin cewa su ne. So yanzu inda bari in je in rubuta wannan 1 2, za mu ga 127.0.0.1. Ok, ina ga bari in tura shi haka error. To ko na samu wata matsala ne wani gurin? Bari mu gani. Za mu ga. To ko wani gurin na samu matsala. Ok, eh, ina ga haka yake. So bari mu gani. Ok, ina ga na samu matsala ciki. Bari dai in gani. Na ga 0.8.0.0 ne. Ok, bari mu ga. Bari mu yi editing, bari mu shiga edit nan mu ga. Ha, kuma daidai na sa shi. To ya aka yi ne? Ko dai na samu matsala ne da ba za mu gani. Bari mu ga, bari mu ga. Za mu ga. Bari mu shiga nan Steam ɗin ko can na je, bari mu yi adding mu gani. So certificate ɗin. Ok, ai ban ma ɗauko certificate ɗin ba, ban san ba ma zan ga certificate ɗin abu ba gaskiya. Ba ma nan zan shiga ba. Mu ga. Bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Kan saving, kan download, menene? Okay, in the first menene? Ba nan ba ne matsalar ta take. Ba nan matsalar take ba. A bari mu gani. Ba nan matsalar take ba wannan. Bari mu dawo dai mu gani. Mu ƙara buɗe wani tab ɗin, bari mu gani. Mun searching ɗin shi a ya yake da suna? 127, 127, bari mu gani. 127 127 127 127 dot 0 dot 0 slash a nan gwarin. Eh, to ina ganin na samu matsala gaskiya. Bari mu gani. Nan na samu matsala ma ba ma wata wata. Dash, za mu ga wani zan sa a ciki. Mu ga, tsaya mu ga, tsaya mu ga. Slash, okay. Oh, ya aka yi ne keyboard ɗin nawa ne yau yana ta bani matsala. So bari mu gani. Mu ga. Ok, eh, za mu ga, tsaya mu ga. Slash, slash ne ko dot? Waya ma yake ne a can guraren. Ko zuwa zan dai in gani. Ok, bari mu bar shi haka mu gani. 080, bari mu yi searching, mu yi searching haka. Yauwa, gashi na ya bayyana. Haba, yanzu sauran certificate ɗin za mu ɗauko yanzu, CA certificate. Ke yanzu za ka danna a kan shi. Kun gani, yanzu dai ga yana akan shi yake. So ka tabbata akan shi yake. Yanzu bayan ka danna haka zai ce download. Za mu yi download ɗin shi and save. Kai, anya kan wuce ɗin can zan save file ho ina ga zan yi. Yauwa, ni dai in ce. A ni dai in ce yauwa, save file zan shiga yanzu. Ha, ni dai in ce nan ba shi kawai. Yauwa, yanzu ga nan zai downloading. Kamar yadda kuke gani haka, ga ya ce yana kan downloading. Ok, so yanzu ya ma gama downloading ɗin. Bari mu shiga, za ku ga nan sun buɗe certificate ɗin da ya ɗauko shi. CA certificate. So yanzu saura mu je mu ɗora shi, mu saka shi a ciki. So bayan mun zo za mu shiga proxy ɗin nan, secure and security, za mu shigo ƙasa, ina certificate yake? Ok, ko na wuce shi ne? Eh, ina ga na wuce wannan, na wuce shi sama wannan, ina ga yau ga nan. Ok, so yanzu sai mu je mu yi adding ɗin abun nan ɗin kenan. Bari mu ga, yau ga importing nan. So yanzu bari mu je mu yi importing ɗin file ɗin. So kun ga ga file ɗin nan yanzu sun bayyana guda biyu da yake guda biyu ɗauko. Bari mu yi asa wannan kawai. So trust CA certificate EA, yes. So wannan ma yayi, bari mu danna OK. So yanzu ga nan mun yi, bari mu danna OK nan ma ina ga na riga na gama nan. So yanzu da zan koma yanzu in sai zan sake yi, bari ku gani. Za ku ga su ce already na riga na yi, amma dai bari in nuna muku gani. Kun gani? So bari in danna ku gani. Kun gani, ga nan already na riga na sa certificate ɗin. Haka za su faɗi kai tsaye saboda na riga na yi abun nan ɗin. So sai dai in danna OK. So yanzu da zan yi duk wani abu a nan ciki yanzu zan iya maida shi akan Burp Suite. Yanzu bari mu je mu kukkulle wa'innan. Cancel zan, a'a. So bari dai in rufe wa'innan tab tab ɗin da na yi, ina ga OK. Close it, close it. Kai, bari dai in bashi. Ok, so yanzu bari in jarraba muku dai ku gani. Sai in danna, bari mu sa Hausa haka ɗin mu gani. Ok, so bari in danna shi haka kai tsaye. So bari ku gani yanzu in tura shi. Za ku ga can zai yi mun scan ɗin kai tsaye can guraren. So za ku ga yana da bambanci wurin scanning ɗin da wancan. Bari ku gani. Na san yanzu zai wuce can guraren. Ya aka yi ne? To fa, ok, yauwa.
Za ku ganin zai ba da bayanai akan wancan ɗin, wancan hanya ta farkon da na nuna muku. So wannan hanya ta biyun nan za ta fi sauƙin aiki, ita ta ma fi ƙarfin yi, amma wancan ma tana yi ɗin, ba ta yi ba. Ok, so nan ka so ka kashe ne, sai ka danna kashewa kawai. Kun ga ka yi abin ɗin kenan. Using proxy setting kenan. So ka yi turn off ɗin Burp Suite ɗin taka kenan. So wancan duk wani extension da zaka ɗauko, inda ya danganci proxy, za ya tsaya can ne amfani da shi can gurin. So na yanzu ko me zan yi in ce inda yanzu da zan te direct abin ɗin, direct bypass OTP ɗin. So yanzu bari mu rubuta PayPal mu gani, mu je in kwatanta muku ku gani. Ku ga zahiri. Ok, so bari mu gani a zahiri, za ku ga. Bari in kashe wannan, ashe sai na kashe shi. Bari mu gani. To fa, Mr. Robot ya bayyana. Ana Mr. Robot ɗin mugun ɓata mun rai yake dinga cewa ka danna, ka danna, ka danna. To da yake sun san proxy da muke aiki da shi yanzu ba namu ba ne na sai kila shi yasa suka yi tambayar nan. Traffic line, bari mu ga. Yawwa, dangwali saura wancan, ina ga masu kenan. Next. Ok, traffic line, yes, next. Kai, kun ga abin da ke yawan matsala da wannan abubuwan gaba ɗaya, kai ta yi, kai ta yi, amma ina. To fa, a nan ma wasu again. To fa, traffic line light. Ok, ga yanan traffic. A'a, wa yanzu ba su ce da ni ba. Traffic line, yau gashi can can ma verify. To bro, ba wai ne na taxi ma. Ka mutanen nan yan bura uba ne. Na gama taxi. Bura uba, traffic line again. Hai, wannan bidiyon ina ga haka zan bar shi gaba ɗaya, tunda dai na lura mutanen ba su san in je dan jarraba muku wani abu. Za so ne in kwatanta muku wani abu gani. Amma ba kana zuwa kai tsaye kai editing nan ba za ka je wai ka fara aiki wai ko dan ka kalli tutorial. A'a. Ko kana ganin cewa akwai hanyar da za ka bi. So wallahi ka bari kawai dai ama bidiyo akai, idan ba fahimta za ka yi ba nan. Wannan ƙyale su zan yi. Okay? So duka duka nan za mu dakata a wannan bidiyon gaskiya. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay? So amma kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar da cewa lalle kuna tare da mu. Ok, so mun gode, mun gode.